Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ahlillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan nau'i na yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu ikon haɗuwa a wannan safiya mai albarka. Kamar yadda 'yan uwa za su gani, na rubuta a rubuce, na ce ɗan tsokaci ne zan gabatar akan matsalar tsaro, musamman tsaronmu na arewa. Wannan tsokaci da zan gabatar ya biyo baya ne na wasu abubuwa da suke ta biyo baya, suke faruwa, da 'yan social media suke ta rubuce-rubuce, tun daga sauke shugabanni ko kuma shugabannin tsaro da aka yi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi canje-canje a ɓangaren abin da ya shafi tsaro, ɓangaren sojoji da kuma sojan sama da na ruwa da sauransu. To alhamdulillahi, idan mun lura da wannan canje-canje, za mu ga canji ne da ya taso bagatatan, ba tare da kowa ya yi zato ko ya yi tsammani ba. To wannan canjin ya haifar da surutai da yawa. Wasu suna ganin yana da alaƙa da wata farfaganda da aka yada, wanda ita gwamnatin tarayyar ta ƙaryata, rundunar sojojin ma ta ƙaryata cewa an yi ƙoƙarin juyin mulki. To amma mu ba layin tsaro muke ba, ba na zo in yi magana akan abin da shafi juyin mulki ba ne. Ya kamata 'yan arewanmu mu ji tsoron Allah kuma mu waye, musamman talakawanmu da kuma al'ummarmu. Kullum mu ne muke komawa baya akan da yawa daga cikin al'amura. Wannan shugaban ƙasa da yake kan mulki, a Bola Ahmad Tinubu, haƙiƙa kowa ya san ɗan kudu ne, kuma wato ainihin addini ya haɗa mu ta fuskar musulunci. A lokacin yaƙin neman zaɓe da ake maganar Muslim Muslim ticket, muna daga cikin waɗanda a lokacin ba ma goyon bayan Muslim Muslim ticket. Daga cikin hujjarmu muka ce mataimaki safaya taya ne kawai. In kaga an nemo shi, sai in ainihin shugaban ya samu matsala ko kuma ya yi tafiya, amma bai da wani amfani. Akwai kujeru da suka mafi muhimmanci a ce an ba mu 'yan arewa sama da mataimaki, amma mutane suka rudu da wannan kalma ta Muslim Muslim, suka ƙi 'yan uwansu, suka juya musu baya. A waye gari mun zaɓi wannan shugaban ƙasa da yake kan kujerar mulki. Daga cikin abin da Bola Ahmad Tinubu duk da ba mu zaɓe shi ba kuma ba mu nuna mai so ba a wasu gurare, a wasu jihohi na arewa, amma duk da haka babbar matsalar da take damun mu a ƙasa, matsalar tsaro, da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya zo, sai ya ɗauki dukkan waɗanda suka fito a waɗannan yankuna da ake fama da matsala ta tsaro, sai ya ɗauki mukamin duk da suke da alaƙa da tsaro, sai ya ba wa 'yan waɗannan yankuna. Wannan kuma ko kana son Tinubu ko ba ka son shi, dole ka yadda abin da i a nan gurin ya yi daidai, ya kuma yi ƙoƙari, kuma abin yabawa ne. A iya tunaninmu an yi wannan ne ba don komai ba sai don su taimaka yankin nan da suka fito dai, yankinsu ne, 'yan uwansu ne, al'ummarsu ne, su taimaka Ya za su yi su ga sun ba da tasu gudunmawa, matsalolin nan da ake cikinsu na tsaro, ya za a yi a yi maganinsu? Wannan ita ce babbar hikima da shugaban ƙasa ya ɗau waɗannan mukamai ya ba wa 'yan arewa, ya ga ya za a yi maganin waɗannan matsaloli da suka dame mu, suka addabi yankinmu. Kun ga ya ɗauko National Security Advisor ya ba wa ɗan arewa, ya ɗauko ministocin tsaro guda biyu, da ƙarami da babba, duka ya ba wa 'yan arewa. Ya ɗauko shugaban sojoji gaba ɗaya, Chief of Army Staff, ya ba wa ɗan arewa. Duka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan ne ba don komai ba, waɗannan mutanen fa sun fito ne daga yankin da ake fama da matsalar tsaro. Ya za a yi su bar al'ummarsu cikin matsala? In dai suna da abin da za su iya yi, to su je su yi wa 'yan uwansu. Don dama ba shugaban ƙasa kake jira ya zo ya maka yaƙi ba ko wani abu makamancin wannan. A'a, dama dole dai akwai buƙatar a ce an naɗa wakilanmu ne waɗanda su ne za su zo su wakilce mu, sun san halin da muke ciki. Aka ɗauko Christopher Musa, wanda yake ɗan Kaduna ne, ya san matsalar Kaduna, ya san matsalar Kano, ya san matsalar Katsina, ya san matsalar Zamfara, ya san matsalar Sokoto, ya san matsalar Kebbi, domin ɗan arewa ne, ɗan yankin ne. A ɗauko minista Matawallen Maradun a matsayin shi na ɗan Zamfara wanda ya yi gwamna shekara 4, aka ainihin ba shi ƙaramin minista, ya san matsalolin yankin nan, ya san duk abin da yake faruwa ta fuskar abin da ya shafi security. Kaga an yi abu duk in dai za ka yi adalci, shugaban ƙasa ya ajiye komai a mahallinsa. Ma'ana ya ɗauko waɗanda suka san matsalar ya ba su. Aka ɗauko Baro daga Jigawa, aka ɗauko wane, aka ɗauko wane, aka ɗauko wane. To abin da nake so in magana a kai, mu mutanen arewa kullum ba mu san darajar namu ba, ba mu san kimar namu ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke shugabannin sojoji, ya ɗauko 'yan uwansa ya saka yanzu. Amma wasu na ta surutai, wasu na ta zagi, an sa Bayarabe kaza, an sa Bayarabe a kaza. Haka ya zo ya faru kwanan nan. Mu muka yi ta complain akan Mele Kyari, Mele Kyari. Complain iyawa shugaban ƙasa, nan ma ya sauke shi, ya ɗauko Omologo Bayarabe ya aza. Yanzu yau in muna ganin matsalar fetur ta Mele Kyari ce, muna ganin shi ya hana ruwa gudu, to yanzu an sauke shi a gurin, ai har yau fetur ɗin bai ragu ba. Mu mun yi asarar kujerar mu 'yan arewa, 'yan uwanmu da al'ummarmu da addininmu da duk rintsi yana wakiltar addininmu, mun yi asarar kujerar a gurin. Yanzu an ɗauko wani an ɗora wanda ba mu ba, tunda mu ba mu san mutuncin namu ba, mu ba mu san darajar namu ba. Don haka shi ne abin da ya faru a nan. Mu kullum shugabanninmu da ko mun ƙi ko mun so, ko muna son su ko ba ma son su, mun da yadda su ne wakilanmu. Yanzu wanda zai zo ta zagin waɗannan shugabanni namu na tsaro, to ba a ba shi dama ko bai da iko da damar kuma kawo wasu a gurbinsu. In ka ce waɗannan ba su iya ba, waɗannan ba su cancanta ba, waɗannan ba su dace ba, to fa bai da kuma ikon kawo su. Da haka idan mun yi zage-zage, mun yi ƙorafe-ƙorafe har an tsige su, an cire su, to ba fa da ikon kuma kawo wanda muke so mu sa, wanda mu mu yarda da su ko kuma muka ce masu amana ne. Ba mu da wannan ikon, ba mu da wannan damar, ba mu da ita. To kullum idan su 'yan kudu ɓangaren Inyamurai ne ko ɓangaren Yarbawa ne, an ɗau kujera an ba su, komai matsalar wakilin nan nasu, Sun yadda tunda yana da ɗan amfanin da yake yi musu. Idan Kirista ne, ko ba komai suna jin yana wakiltar addininsu, sukan yi haƙuri su ci gaba da mai fatan alkhairi, ba ka taɓa jin suka da zagi a gurinsu ba. Amma mu kaf shugabanninmu babu wanda ba ma zagi. Mafi yawancinmu ma idan ka ga muna yaban wani ɗan siyasa, to sai dai ko bayan ya sauka akan kujera ko sai bayan ya mutu. Sai bayan ya sauka ko bayan ya mutu, to lokacin ne sai mu ji alkhairansa, sai mu ta faɗa. Amma lokacin da yake kai, duk alkhairin shi idan mu baya gani, duk alkhairinsa ba za mu iya faɗa ba saboda yana kan kujera. Kuma muna sa rashin tunani da rashin hankali, sai mu zo mu ɗauko mas'alar da mun san cewa ba wannan shugaban da ke kai bane ya fara assasa ta, sai mu zo mu ɗau laifin 100% mu ɗora masa. Inda za mu ji tsoron Allah mu gyara, mu yadda cewa waɗannan mutanen shugabanninmu ne, wakilanmu ne, ko da muna da wasu abubuwa a kansu na ƙorafe-ƙorafe, mu ci gaba da yi musu addu'a. In Allah ya ga dama sai ya saita su, ya gyara su. Amma ba za mu yi ba, sai dai mu yi ta ƙorafi a kansu, mu yi ta ƙorafi a kansu har sai an zo an tsige su. In an tsige su, sai a ɗauko inyamuri ko a ɗauko wani bayarabe ko wani mutumin kudu, sai a ɗora a wannan kujerar wanda asalinta ya kamata ta zama tamu ce ta 'yan arewa, sai zama mun yi asararta saboda kullum muna kai complain, muna kai ƙara. Idan ƙara daga talakawa ƙara ta yawa, complain ya yawa, su ma manya sai su fara shigarwa har sai an kai ga an tsige wannan mutumi. Yanzu Kiristofa, mu dawo kan magana Kiristofa Musa, Kirista ne, ba addinin mu ɗaya da shi ba, amma ko ka ƙi ko ka so, akwai guraren da wallahi sai ka yaba mai, ya kuma cancanci yabawa. Yana da guraren da ka kalli yadda yake gudanar da ayyukan da tsare-tsaren, akwai yabawa. Na taɓa zuwa wani ainihin barikin sojoji ne karatu. Daga cikin abin da su gaya min, tun da Christopher Musa ya zo, babu wasu haƙoƙinsu da ake riƙewa ta fuskar allowances da ake sakar ma jami'an tsaro na ɓangaren sojoji, wanda da aka saba riƙewa na abinci ne lokacin sallah ko lokacin Kirsimeti ko lokacin kaza ko wani hutu, za a ba da abinci da allowance da tallafi da kuɗaɗe da waye lokacin a baya sai a riƙe. Amma Christopher Musa da ya zo, an buɗe waɗannan abubuwan, saƙo yana kaiwa ga su har na ƙasa kai tsaye. Na ji wannan alkhairin a gurinsu, na ji da kunne na sojojin suna faɗi. Daga cikin alkhairansa, ka duba ga yadda yake ainihin taka rawar gani a wasu guraren. Ka zo ka duba ga nasarorin da aka yi na kashe wasu daga cikin 'yan ta'adda, duka a ƙarƙashin mulkin nan nasa da aka bashi na ɗan shekara 2, da wasu hare-hare da aka kai, da wasu nasarori da aka yi wanda a gwamnatin baya ma ba a samu irin wannan ba. Ko ba komai za ka yaba mai duk da zaman shi Kirista. Kuma in ya tashi magana, za ka ga maganar shi baya sa ƙabilanci ko ɓangaranci ko ya sa addini a ciki. Amma mu zo muka yi ta challenging. Yanzu yau an cire Christopher Musa, an ɗauko wani Bayarabe. Duk da yake wannan Bayaraben da aka ɗauko, ta fuskar addini mu za mu iya cewa gaba aka ci, dan ɗan uwanmu ne shi wannan musulmi, amma ba ɗan arewa ba, wanda ƙa'ida ta tsaro muna zaton wanda ya fito a yankin arewa shi ya fi kamata da ya zama shugaba na tsaro, saboda ya fi kowa sanin matsalolin yankin, kasancewar shi ɗan yankin. Duk yadda wani ya san gidanku ciki da waje, in dai ba cikin gidan yake ba, to ba zai kai ka sanin sirrin cikin gidan ba. Dole ɗan gida zai fi mutanen gida sanin sirrin cikin gida. To abin da na yasa na jawo nake wannan tsokacin, duk wannan shimfiɗar da nake yi, to bayan an sauke Christopher Musa, an yi wa arewa asarar wannan kujerar. To kuma yanzu wai wasu suna ta kiraye-kiraye, wai Wai saura malam wane, saura Malam Nuhu Ribadu. Akwai masu cewa saura Malam Nuhu Ribadu, NSA ma, National Security Advisor. Saboda mutanenmu ba su da hankali, ba su da tunani. Malam Nuhu Ribadu kujera ce da yake wakiltar Arewa da kuma al'ummar Arewa da kuma hatta addininmu. A yanzu tunda an sauke Christopher Musa, wasu jahilai sun fara kiraye-kiraye saura NSA, National Security Advisor. Ita ma abin da kuke so, ita ma a sauke shi a ɗauko wani Inyamuri ko wani Bayarabe daga kudu a ɗora, shine hankalinmu zai kwanta. Kullum mu ba ma son namu, kullum mu 'yan Arewa ba ma ƙaunar namu, duk alkhairin namu ba ma gani. Yanzu da a sauke Mele Kyari aka kawo wani, kaji kowa ya shiru a Arewa. Da a sauke shugaban DSS aka kawo wani, kaji kowa ya shiru. Yanzu an sauke Christopher Musa, an kawo wani daga kudu, nan ma kaji kowa ya yi shiru. Mu ba ma ƙaunar namu. Kai, mu ba ma ƙaunar namu, shi ne matsalar mu. Da haka yanzu muna kiraye-kiraye saurawa ne, a daidai lokacin da ba mu tanaji in an sauke shi wanda za mu kawo ba, kuma ba mu ma da hurumin kawo. Muna nan kullum mu namu bai iya ba. Ka duba ga irin wanda wasu da sunan malinta suke fitowa suke cin mutuncin Malam Nuhu Ribadu. Mutum kamar ya manta cewa zai tsaya gaban Allah ga shi ga Malam Nuhu Ribadu. Ni na taɓa faɗa wannan maganar cewa masu tuhumar wai su ce suna zargin Malam Nuhu Ribadu ko suna kaza ko suna kaza. Malam Nuhu Ribadu ya kai shekara 40 da wani abu yana aiki a ɓangaren abin da ya shafi tsaro. Ka je ka duba a gidan so 'yan sanda, Malam Nuhu Ribadu sai da ya kai matakin aiki, sai da ya ƙure. Malam Nuhu Ribadu ya aiki a EFCC. Yanzu tsakani da Allah, mu tambaye kanmu tsakani da Allah, duk mutum ya wannan aikin na shekara da shekaru, ba shekara ɗaya ba, ba biyu, 10 ba, ba 20 ba, duk yayi wannan aikin, a ce amma duka 'yan ƙasar ba su gano ɗan ta'adda ba ne, yana da alaƙa da ta'addanci, sai kai yanzu a daga mambarinka a kwance a zaune daga Sokoto kai ka gano. Wannan ba adalci ba ne. In an sauke Malam Nuhu Ribadu, kai ba iya hawa kujerar nan za ka yi ba. Sannan matsalar tsaron nan da kake tuhumar Malam Nuhu Ribadu, matsalar nan da kake tuhumar sa, shin don Allah kafin Malam Nuhu Ribadu ya zo wannan kujerar akwai matsalolin nan ko babu? Waye da National Security Advisor? Ko sanin sunan shi ban bi ba. Ni dai ban iya kiyaye wanda ya riƙe kujerar National Security Advisor a zamanin mulkin Buhari ba. Da yake ba namu bane, ba mu san sunan shi ba ma, ba ɗan yankin mu bane. Ya gama shekararsa 8 ya ƙare lafiya lau, babu wanda ya fito ya zage shi ko ya zarge shi ko ya soke shi. Duk malaman nan masu ɓaɓatu da waɗanda suke ta surutai, babu wanda ka ji ya fito ya soke shi. Ka duba irin sukar da aka yi ta yi wa duk da yawan waɗanda suke aka sauke a yau, saboda fa 'yan uwanmu ne 'yan Arewa muka riƙa sukar su. Amma da aka sauke su aka sa waɗanda ko sunansu ba mu sani ba, ka ji shiru, ka ji shiru, ka ji shiru. Mu ba za mu taɓa son namu ba, ba za mu yarda wakilanmu ba ne, wakilan addininmu ba ne, wakilan al'ummarmu ba ne. In ma akwai kurakurai, dan adam ajizi ne, ba za mu yi musu addu'a ba, mu riƙa saita su, mu riƙa gyara musu. Wallahi tallahi na taɓa jin Malam Nuhu Ribadu yana cewa da kunne na, ya ce wallahi tun naɗa shi wannan muƙamin, rabon da ibacci na awa 5, na awa 6 a dare, ya ce wallahi ya manta, wallahi ya manta. Kullum cikin aiki yake, ba wannan, ba wannan, ba wannan, ba wannan. Amma duk da haka bai tsira ba a gurin al'ummar mu 'yan Arewa. Sakai da zamu mai kenan, mu riƙa biyo bayansa da sharri da aibatawa da suka. Kuma gwamnati ai ba jahila bace. Inda abin da muke faɗa gaskiya ne, ai da yanzu ya kamata a ce ai ba wannan maganar ake ba. Da haka mu ji tsoron Allah 'yan Arewa. Ka dawo kan Sanata Shehu Buba.
Sanata Shehu Buba da mutane shi ma suke ta magana a kai. Ka dawo kansa. Sanata Shehu Buba, kujerar da yake riƙe da ita a majalisa, chairman na sanatoci, abin da ya shafi ɓangaren security. Kana ganin in malam Sanata Shehu Buba bai da wato ainihin wani experience da gogewa, za a ɗauko shi a sa a gurin? Idan yau ka fito kana sukar shi, kana cewa kai ba ka son shi, a cire shi, yana da hannu akan kaza. Don Allah, baka taɓa tambayar kanka ba, kafin malam Shehu Buba ya zo wannan kujerar, don girman Allah, akwai matsalar nan ta tsaro ko babu? Don Allah, kafin ya zo kujerar, waye akan kujerar? Me yasa ba mu ji ka taɓa sukar wanda ya bar kujerar ba? Me yasa ku ba kwa son naku? Me yasa al'ummar arewa kullum ba kwa son naku? Abin da kuke so shi ma a sauke shi, a kawo wani ɗan kudu ya hau kujerar, shine hankalin ku zai kwanta, wanda ko sunan shi ba ku sani ba, sai a ji kun yi shiru kamar mushrikai sun ci shirya sun sha ruwa. Kullum ba ku da aiki sai Shehu Buba, NSA Shehu Buba. Kafin malam ya zo wannan kujerar, don Allah, matsalar nan ta tsaro yau shekara nawa muke cikin ta? Shekara 10 ake magana, kusan 15 ko 16 a lissafin wasu. Wanda malam Sanata Shehu Buba ba wannan ne zuwan shi majalisa ma na farko. Zuwan shi senate president ɗin ma, senate ɓangaren majalisa, wannan ne na farko. Kafin ya zo akwai wannan matsalar ko babu? Shi ma ita ya hura, shi ya hura wannan matsalar. Kafin ya zo an yi wanda suka riƙe wannan mukamin da yake kai a majalisa ko ba a yi ba? Me yasa baka taba sukar su ba yau sai shi? Dan kai, dan shi ka sani, dan shi ne dan uwanka dan arewa. Babu fa wani dalili bayan wannan. Mu dai yan arewa ba ma ƙaunar namu, ba ma son namu. A dai mu dai ɓata su, mu soke su, mu aibata su, mu ci mutuncin su. In an sauke su an kawo wanda ba mu sani ba, sai mu ja baki mu shiru, sai mu ja baki mu shiru. Amma in dai namu ya samu wani mukami, mu muke fara fitowa mu tozarta shi, mu ci mutuncinsa, mu aibata shi, saboda baƙin ciki da hasada da ƙeta. Abin takaici, wanda ya san cewa zai tsaya gaban Allah a tsayar da shi da wanda yake wa irin waɗannan maganganun, wai za ka samu shi kuma yake fitowa yake irin wannan. Yanzu ga wasu nan tun a duniyar an tsayar da su ana tuhumar su, irin su Kibanna ɗin nan. Duk zargin da yake ta yi, ya zo ina evidence, ina dalili? Wallahi a sanin da nema Shehu Buba bai da wata maslaha a ƙasan nan sama da ya ga an zauna lafiya. Wallahi tallahi ni ban san wani sanata guda ɗaya ba da ya kai shi son a zauna lafiya a ƙasan nan. Wallahi ban san shi ba, ba kuma a baki ba, a aiki. Ka duba ka gani, sanatan fa yankin Bauchi ne fa, amma buƙatar shi ya za a yi arewa ta zauna lafiya, ya za a yi arewa ta zauna lafiya. Amma dube da muke bin shi da sharri da hassada da maganganu, muna aibata shi, har sai ma mutum ya ji kamar ya ajiye, ba don ana yi don Allah ba. Wallahi ban sani ba. Sannan ban san wani sanata a Najeriya da yake da alaka da malaman addini ba tun sama da shekara 20 ba. Ni ban san shi ba irin Sanata Shehu Buba. Wallahi ban san shi ba. Tun su Malam Jafar na raye, malam aminin su ne, haka yake tare da Malam Jafar. Mutum ne da Allah ya sa mai son ahlus sunna. Malam Bello Al-Adamawi mutumin sa ne. Su Dr. Bashir Ali Umar Al-Furqan, su da duk malaman nan, su Sheikh Abdul Wahab, haka suke da su, ba abin da yake bai shawara da su ba. Memba ne a Jama'atu Nasrul Islam saboda shekaru nawa. Amma yau mutum shi zai kalla saboda rashin mutunci da rashin tarbiyya da rashin ƙaunar namu, shi zai kalla ya ce wai shi ma yana da alaƙa da ta'addanci. Mu dai ba ma ƙaunar namu, ba ma son namu. Allah ya wadare mu wallahi. Buƙatar mu, mu ci mutuncin san, mu yi kaza, a sauke shi a kawo wanda ko sunan shi ba mu sani ba. To shine buƙatar mu. Na uku da za ka ga an sa a gaba shine Matawallen Maradun, Matawallen Zamfara, ƙaramin minista. Shi Matawallen fa shi ƙaramin ma minista ne, amma da an zo maganar ministan tsaro ko maganar ma babban ministan ba a yi, mutane dai Matawalle, Matawalle, Matawalle. In da mu yi wa junan mu adalci, Mu ji tsoron Allah. Shin Matawalle kafin ya riƙe wannan kujerar ta ministan tsaro, don Allah matsalar nan ta tsaro akwai ta ko babu? Dan me yau sai dan Matawalle ne ke riƙe da wannan kujerar sai mu ce matsala duka tana ga Matawalle, shi ma a sauke shi? Muna baƙin ciki da aka ba ɗan uwanmu ɗan arewa, muna baƙin ciki da aka ba ɗan uwanmu ɗan musulmi, muna baƙin ciki da aka ba ɗan yankin mu, a sauke shi a kawo wani inyamuri ko wani bayarabe daga kudu a ba kujerar, saboda wannan ɗan uwanmu ne, shi ya kawo matsalar, su ne ta'addanci, su ne matsalar tsaro. Amma fa shekararsa 2 kawai akan kujerar, kuma tun kafin ya zo shekara 10 akwai matsalar nan ta tsaro. Amma da yake mu ba ma ƙaunar namu, ba ma son namu, a'a, ba ma son Matawalle, ba ma son Matawalle. Mafi yawanci ka zo ka duba abin da yaran Daura suke a Zamfara. Su duniya ba su da wata matsala, kawai matsalar tsaro Matawalle. Yana gwamna kun ce shine matsala, kun ta suka shi, kuna campaign, kun ce bai iya ba. Dauda ka kore shi, ka ce bai iya ba, ka soke shi, duk inda ka je ka ce za a kawo tsaro. Allah ya sa aka zo aka yi zaɓen nan kaci, yau ka hau kujerar nan. To kai ka je kai naka, kai facing ɗin abin da ke gaban ka mana, kai iyayen ka wajen ka kawo ma al'ummar Zamfara tsaro. Ina ruwanka? Amma kullum baka da aiki Matawalle. Har yau Matawalle ya bar jihar nan yana ta yana minista na ƙasa. Ko an ce maka ministan tsaro ne kawai na iya Zamfara ƙauyawa? Amma duk wani yaron Dauda da Daudan ba su da matsala. Ka tafi yadda wannan baka san inda Allah ya sa maka ido ba. Ka ce Matawalle bai iya ba, ka ce Matawalle shine matsalar tsaron arewa, shine matsalar tsaron Zamfara. Allah ya kore shi, Allah ya tafiyar da shi, ya kawo ka. Kana tunanin Allah bai sa maka ido ba? Abin da ka tuhumi wancan fa akai shine fa yau akan ka. Dauda ya tambayi kansa, shin matsalar tsaron nan daga wucewar Matawalle zuwa yau ta ragu ne ko ta ƙaru? Adadin mutanen da ake kamawa da adadin mutanen da ake kashewa da adadin ƙauyukan da ba su zaune lafiya, ƙaruwa suka yi ko raguwa suka yi? Dauda ya fito ya amsa. Allah yana kallon ka, sannan al'ummar Zamfara suna kallon ka, sannan al'ummar Najeriya suna kallon ka. Abin da ka tuhumi Matawalle ne yau akan baka damar. Yana gwamna ka ce shi yake alaka, shi yake kaza, shi yake kaza, ba zargin da ba a mai ba. Sai Allah ya ce to Matawalle tafi, kai zo ga kujerar, zo ka yi. To dan me kuma yanzu aka koma kana cewa Matawalle ne, Matawalle yana gwamna ma shine, yanzu ma da bai gwamna ma Matawalle ne? Ku ji tsoron Allah. Malaman da suke ta ƙoƙari sai sun ci mutuncin Matawalle, sai sun zubar da mutuncin shi da kima shi, sun gaya mai magana. Wai tambaya, me yasa lokacin da Matawalle yake gwamna kuna caccaka shi? Lokacin da Aminu Waziri Tambuwal yake gwamna kuna caccaka shi cewa bai sun ƙi kawo tsaro, matsalar tsaro tana hannunsu, suna taimakawa barayi, suna ɗaukar nauyin barayi. Me yasa yau da Dauda yake kan kujerar mulki, me yasa ba kwa iya fitowa ƙarar yau ku ce shi ma yana ɗaukar safon sanin ɗin barayi? Me yasa irin caccakar da kuima waccan gwamnatin ta baya, me yasa ba ku hawa gwamnonin yanzu? Tambaya ce ga malaman nan 'yan naira ta fi kuɗi, naira ta fi Allah. Ka caccaki Aminu Waziri, ka caccaki Matawalle a matsayin suna gwamna, gwamnoni ba su kawo tsaro ba. Yau ga Dauda, mun ji kayi shiru baka magana akan shi. Yau ga Ahmad Aliyu, kayi shiru baka magana akan shi. Ka bar gwamnoni ka koma gwamnatin tarayya. Auke ka bi Matawalle, dama Matawalle ne iya matsalar ka da su Aminu Waziri, ba gwamnoni ba ne matsalar ka. Kaga wannan son zuciya ne karara. In kuwa ka san da cewa gwamnonin nan ba su da iko akan tsaro kamar yadda shi Dauda ya faɗa, kuma ƙarya yake yi. In ko ka san cewa ba su da iko akan tsaro, gwamnatin tarayya ce ke da wuƙa da nama, to me yasa ka caccake su a baya? Dama kana da wani personal interest ne akan su? Mu ji tsoron Allah, mu gaya mu kanmu gaskiya. Me yasa irin caccakar da aiwa Matawalle kai wa Matawalle a baya, me yasa baka yi wa Dauda irin ta yau? Ba ma tuhumar ka da ko an baka kuɗi ko an ba Dauda yana ba mu kuɗi yana rufe bakin ku, amma me yasa in dai duniya da gaskiya, me ya Dauda yake yi yau wanda ya fi na Matawalle? Me shi?
Wani abu yake yi na tsaro na ƙoƙarin da har ake ganin ya fi Matawalle? Sannan idan duniya da gaskiya, ai Matawalle ko shi yana gwamnan PDP ne, gwamnatin tarayya tana APC, kamar yadda Dauda yake yau. In dai maganar dama ne daga sama, ko Matawalle bai same ta ba, amma kuka sa shi a gaba kuka riƙa caccakarsa. To da ku da Daudan duk Allah ya kama ku yau. Abin da Dauda ya tuhumi Matawalle ya kasa ya kawowa, abin da kuma kuke ta tuhumar Matawallen, yau gashi Allah ya kawo wasu, kun gagara kuma ku musu irin wannan tuhumar da ku yi ma waɗancan. Haka a ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ba ma son namu, ba ma kishin namu, ba ma ƙaunar namu. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Wannan wace irin rayuwa ce? Kullum kira muke a sauke mutanenmu, mutanenmu ba su iya ba, mutanenmu ba su iya ba. Inda duk mutanenmu in an arewa inda za ka bi su, abin duk da suke so a sauke dukkan waɗannan shugabannin tsaron, a ɗau Inyamurai da Yarbawa da mutanen kai, wani inda gama waje za a kawo shi ajiye wani bai da matsala. Wannan wace irin rayuwa ce wannan? Wace irin rayuwa muke ciki? Don haka abin da shugaban ƙasa ya yi ba ta can, abin da shugaban ƙasa ya yi daidai ne. Ku kuke nuna ba kwa son mutanenku, shi kuma sai ya canza, sai ya kawo nashi. Kuma abin da yake yana nuna ma 'yan arewa.
Wai 1000 ce kuma abinci zai ci.
To nawa ne shi za a bashi? Mai mashin? To yi magana da shi. Eh? Don haka abin da shugaban ƙasa i daidai ne, tunda kun nuna ba kwa son al'ummar ku, shi yana son mutanensa. Sai ku yi ta cewa ba kwa son naku, i ta ɗaukowa daga wani guri yana sakawa, i ta ɗaukowa daga wani guri yana sakawa, tunda ba kwa so. Allah ya datar da mu. Wannan tsokaci ne na ɗanyi a taƙaice. Zan tsaya haka sai idan Allah ya ba mu dama da lokaci kuma zan zo in yi halka ta biyu in Allah ya maɗaukakin sarki ya yarda. Yan arewa mu so 'yan uwanmu, in kuma mun ƙi, haka za a yi ta canza su ɗaya bayan ɗaya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.